Da kowa zai biyo bayan mu, haka nan ne za a yi, sai dai ci gaba da abin da muka aza da sauransu. To shine muke gani mu gudunmuwar da muka kawo a lokacin da aka ce a zo a yi refondation. Tabbas mun kawo cikin ɓangaren Axe 3 abin da shugaban ƙasa yake cewa a bunƙasa duk wani abu da yake na noma, sannan kuma aka bunƙasa shi, a nemi hanyoyi na ilimin kimiyya na a sarrafa shi don a rage shigowa da wasu. Mu a ce muna iya ma kanmu abin da za a ɗan shigo da shi bai taka kara ya karya ba. Kuma shigowa din ya zama dole, tunda ai duniya muke cikin da ba wanda ya ishi kanshi. Kai ka kawo mini kaza ne, ni in mai in an saida maka kaza, haka ake. To amma mu nan menene muka tsaya akan shi? To shi yasa sai lokacin muka ɗauki wani mataki wanda muka yi ma mata horo, wanda matan a jiha-jiha insha Allah za a yi musu, amma an fara da Yamai. Sai da muka ɗauki mace na bin mace 129,000, wadda baki da baki na gansu sun ganni, kuma ma'aikata suna tare da su, wanda wasu dama shahararri ne muka ɗauke su, ba mu muka koya musu ba gaskiya. Amma mun ƙara jan kunnuwarsu akan to yanzu fa abin da kike sarrafawa muna da buƙatar shi, ba sai an je waje an siyo shi ba. Kenan ki bunƙasa ko ki gyara abin da kike yi, a faɗaɗa abin. Sannan kuma wata bata iya ba, sai kuma tana da halin yi, to wance, maimakin ki dinga tahiya kina siyo atanwa, ke kuna siyo kwanoni, wasu ne kike ɗiba kuɗin mu kina kai musu. Nan Nijar ana da buƙata a bunƙasa yin gari, ana da buƙata a bunƙasa yin tumati, ana da buƙata a bunƙasa yin mai. Ke ki tsaya ki sayi 'yan guntayen injinoni da ba su taka kara su karya ba, ki koma irin wannan sana'a na la'alla ba za ki cin ribar da kika saba ci ba, amma ki buga gaba da cewa ga gudunmuwar da nima nake kawowa a lokacin da ake refondation. To mu kun ga shine aikin mu na cewa akwai yi ma kai, wanda yi ma kai kuma sai an sadaukar da wasu abubuwa. To sadaukar da wasu abubuwa lokacin da gari ba kana ji kana ganin ta, amma da ka umfani ƙasar wani ƙara ka umfani ƙasar ka. To sai muke waye kai akan irin haka nan, muka samu muka cimma kusan kamar yadda na gaya muku mace 129,000 wanda muna tare da su, muka horar da su abin da ba za a gyara a gyara. Wannan kin yi gari, ba cikin irin ledan nan ake zuba shi ba, cikin irin wannan katan ake zuba shi. Wannan man da kike yi na shawawa ba haka ake ba, in kika yi al'umma za ta cutar da, sai kin ƙara sinadarin kaza, kin hidda kaza. Sabini da kike ganin ana ta sayan shi da tsada, da kin zuba kaza, kin zuba kaza, sai ya koma sabini. Kun ga ko da a ce formulation muke gayi a turance, yanda zaki sarrafa kaza, ko shi mun dinga ɗauka kyauta, mu je mu siyo a kamfanoni, ko da gudunmuwa ma'ikwanta, mu je mu siyo a kamfanoni ƙasashen waje, mu zo mu saida ma mata kyau, mu ba mata kyauta su dinga aiki irin wannan da sauransu. To haka nan ne muka yi tayi, muka yi tayi, har masha Allah muka samu kusan mace 1000 ɗin nan wanda muka horar da su, har ma muka ba su takardar yabo na cewa lallai lallai in an ga wannan lamba gare su, a tabbatar da dangance da wannan tsari da muke tafiya da shi na Axe 3 na horarwa. To mata na insha Allah sun samu horarwa, kuma su sun yi amanna cewa tsaye suke tsayin daka su ka gudunmuwa ta ɓangaren tattalin arziki ga ƙasa.
A daidai wannan wurin, ko kun yi nazarin cewa ya kamata kamar matan lalle sun iya aiki kuma za su yi aikin su sarrafa, amma ai ana so a yi ƙarhi kuma a yi kamfani, ya kamata shi zamanto ana yin gungu-gungu, wannan kowa ya kawo nashi jari a haɗa, saboda mutum ya ce ya tahiya shi ɗaya, tahiyar taro ta yi tahiyar mutum ɗaya.
Tabbas, tabbas, tabbas. Tun ke wara ba lokacin da ta abin nan, insha Allah ita abin nan ka cimma. Gaskiya abin da zani gaya muku, mun yi tunanin wannan saboda abu ne ai wanda program ne aka tsara shi a rubuce, wanda an ga farkon shi, kuma insha Allahu ta'ala ana da guri abin da ake so ya zama. Mun yi wannan tunanin. Kun sa abin da ke ba mu wahala a ƙasar nan shine cewa lokacin da aka yaudare mu akan wannan 'yan ƙananan sana'un da matanmu da matasanmu suke yi, sai ake gani kamar abu ne na shirme, kamar abu ne na baka da aikin yi to kaɗan yi. Kun gane ba? Sannan kuma da ba a ɗauki mataki ba ya zama babba, ko a kawo musu tallafin ya zama babba, sai aka tsaida su bisa kan wannan abun. Alhaji, ku diba ku ga wani abun da yake da takaici. Lokacin da duk za a yi muku maganan masu hannu da shuni na cewa ONG ONG da suke zauwa taimako, Alhaji, ku ce na ta gai, kuna ji ba? Ku je ku diba program ɗinsu. Program ɗin da ya shafi kawo ma mata da matasa agajin zaman banza, rashin zaman banza ko tattalin arziki, ba a taɓa yin program ɗin ba yanda za a yi ka fita daga cikin talauci. Ba a taɓa yin shi ba.
Sam.
Sam.
Subhanallah.
Duk program ɗin nan da kake ji kana 'yan kaza, 'yan ƙungiyar kaza, 'yan majalisar ɗinkin kaza, ɗan kaza kaza, babu wani abin da aka yi na talaka ya fita daga cikin talauci. Yau in ka fita daga cikin talauci, su mi za su ci?
Kenan ƙara durmuya mu
Yawwa, sai aka yi mishi kwalliya a tsare yanda duk lokacin da ake koya maka abun.
So ake ka dawwama bisa kan wannan nan da shekara 40, 30, 50, 100 a hasko ka kana to yanzu ne ka gane ya kamata ka ci tuwo ka ƙoshi. To za a koya maka ka ci tuwon ka ƙoshi. In ka ida, to ka ƙoshi, yanzu ne kamata a koya maka kai ɗan adam ne. In aka koya maka sai a ce to ka zama ka gane ɗan adam ne, to yanzu ne kamata a ce to akwai makwabta kusan ku, kenan ka tsaya bisa kan haka ne ake tahiya da mu kaɗan kaɗan kaɗan, sannu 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 sannu.
Kayan a ce nan Ta ƙare.
Eh, ka lokaci duniya ta ƙare. To menene matsalan? Matsalan shine cewa su suke zawa da kuɗaɗe, sai su yi unhwani da kalmomin da kai bawan Allah in aka gaye su kana aza lallai ana son a taimaka mini ne zan hita talauci. Amma in aka zo a aikace din, an kamma muku formation yadda ka san za a lahira. An kamma formation, aka ida formation a shiga atelier, aka ida atelier a shiga analyse, aka ida a shiga expertise. Haka za a yi, haka za a yi, haka za a yi. Matasan mu shekarun su sun kare, ga a lokacin arme ya zo, ba aikin yi, ba su koyi komi ba, ba ne sai ana alakanta shi entrepreneuriat. Asali ma in ana so a ƙara ɓadda su, duk wannan da na ga ana yi ba matsala bane, akwai ɓangaren wayewa. Amma ƙasa irin Niger wadda a matsa take a cikin ta ci da kanta, ta sha da kanta, ta ilmantar da kanta, ta tafiyar da kanta da sauransu, bai kamata a ce ana irin wasu abubuwan da za a rufe ido a kansu ba. Sai yanzu da aka ba mu damar a ce a sake yanayin da in an ce za a hitar da mutum talauci, to ku kawo ne mu kawo, a gama cikin mutunci mu yi aiki. Kenan shi yasa lokacin da mu muka zo za mu koya ma matan nan aiki da sauransu, waye kansu da muke yi shine cewa kar ku dogara da wani da yake iya baku. Aikin da ake koya muku ba na ku bunƙasa ba ne ku yi arziki. Aikin da ake koya muku ne na a ɗauki hoton ku ne, an amso kuɗin wani, a nuna mishi ga inda aka kashe su. Kenan saboda haka wanda yake so ya zo tare da ku saboda mutunci, ga hanyar mutunci ku bi shi. Ba a rayuwa mu kaɗai. Tabbas ina gayi ne ba dan a ce a kori wani ko ka a yi aiki da wani, a'a, muna gayi ne dan dai mu ƙara tunasar ma 'yan uwanmu yadda ya kamata mu ɗauki mataki na mu san ciwon kanmu, mu nuna cewa muna da mutunci kuma muna da inci. To shine kenan in aka ce za a aiki tare da ku, ga hanyar da ya kamata a bi, ku yi tare da su, babu matsala. Amma matsuwa ba irin wannan hanyar bace ta mutunci, to ba ku ba ita. Ƙara ku yunkura ku da kanku, kuma yunkura shi da ku da kanku na zo wurin da ku haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninku. Ke kina da ilimi, sannan ke kuɗi gare ki, sannan ke kuma kayan gona gare ki, to ku gama mai ilimi ta rubuto muku me za a sayi da wannan kuɗin, kayan gonan menene za a yawan adadin da za a yi, sai a sarrafa su. Sai aka tashi, masha Allah, matan mu yanzu wannan da na gaya muku dubu da wannan din, gaskiya an hiddo kungiyoyi kungiyoyi. Akwai ƙungiya wanda su sun shahara akan man shafe-shafe na kwalliya da kyalli, duk abin da kuke so. Kungiya ce yanzu in za a yi magana za su kawo muku man da ake shahawa, makilin da ake wankewa, shampoo da ake yi, sabini, omo da sauransu, duk gasu nan suna yi. Kuma an ƙara ilimin kimiyya a ciki wanda in za a zazzaga a ce muku Nijar akai abun, za ku yi mamaki, kuma da kuɗi kaɗan. Kun gane ba? Masu sarrafa wannan su kuma kayan gona da sauransu sannan suna ta abubuwan mamaki wanda kai ka sani yau in ka ba su gudunmuwa akan ƙarfi ba ƙaramin abu za su yi ba. Hasali ma kuma kowa ya sani tattalin arziki a ƙasa kashi uku ya bunƙasa. Akwai wa'anda sun shahara, su ne ginshiƙai na 'yan kasuwa, akwai 'yan tsaka-tsaka, sannan akwai wa'anda su saye ne nasu da sauransu. To wa'annan na tsaka-tsaka su ne wa'annan matan. Kuma tabbas in ba a samu suka bunƙasa ba, suka girma, ba za a samun kuɗi ya cika ba, ba za a samun tattalin arziki ya daidaita ba da sauransu. To mu shine yaƙin da muke gani ya kamata a kama a refondation.
Ganin cewa kun kawo bayanin cewa ga yanzu inda ake akwai su gungu-gungu, an yi kungiyoyi, wasu sun girka 'yan kamfanoni ƙanana da sauransu, kuma ana ga sarrafa kayayyaki. To yanzu kayan nan idan suka sarrafa ga su, ta yaya ko kun yi ɗauki mataki na inda za a sayar da su, ko kuma yadda jama'a za su sani an ƙera su zo su saya?
Gaskiya sai mun yi ma kanmu adalci. Kun san akwai wata kakata da take tada da ima kanki hisabi tun kawo a miki hisabi. Abin da nake nihi, kamar abin da zan gai shine cewa mu yi ma kanmu adalci 'yan ƙasa, saboda ba ƙaramar jarrabawa ba ce lokacin da ka samu shugabanni su sun yadda sun bi suna so a yi, ka kuma a matsayinka na mabiyi ka rufe ido ka ƙi ganin ya kamata. Abin da nake nufi a nan shine cewa mu dai a matsayinmu na musulmi, ƙasar mu duka ta musulmi ce da sauransu, duk lokacin da aka ce ga shugaba to biyayya ce tsakaninku. Sannan kuma duk lokacin da shugaba ya ce ai kaza, to shi ya zama wajibi a kanka, matsayin ba sabon Allah bane.
Sosai sosai.
Ka diba ka gani, mu muka taso a matsayin mu na mata, muna so mu yi, muna so mu yi, muna so mu yi, sai aka samu shugabanninmu suka ce to ba ku kun ce kuna iya ba, mu kuma mun keɓe muku hanya da wuri wanda wannan abin naku kwata-kwata ba za a sai da wani abu ba sai shi.
Sai shi.
Bi ma'ana Shugabanni sun ɗauki matakin cewa a banan nan za a buɗe kasuwa wadda ake ce ma Marché de la Refondation. Ita wannan kasuwan su suke ce ma kayansu discrimination positive, wanda ba muna nihin mun yanke alaƙa ba ne da wata ƙasa, ko ba muna ƙyamar kasuwanci tare da wata ƙasa, ko da ba mu yarda da kayan wata ƙasa ba. A'a, ba wannan abin ta kasuwa take nihi ba. Abin da kasuwa take nihi shine cewa mata da matasan Nijar masu so ku yi aiki hannu ko masu sarrafe-sarrafe, ga wuri can mun keɓe muku wanda ku je ku zuba duk irin fusa'ar da gare ku da gudunmuwa da kuke iya bayarwa ta ƙere-ƙere na rayuwa. In ma ga mai yin kujeru, Nijar ka yi kujera ka ba matsala, table Nijar ka yi ba matsala, hula Nijar ka yi ba matsala, zobe Nijar ka yi, kyamara ce Nijar ka yi ba matsala. Amma ka ɗauke ta ka je ka kai ta cikin kasuwan nan, sai mu goya muku baya da duk abin da ya kamata, tare da waye ma 'yan Nijar kai. Duk lokacin da ka tashi sabinin gidanka ya ƙare, ka daure ka je cikin kasuwan nan. Akwai wata baiwa Allah 'yan Nijar da ta sarrafa, ka saye duk yanda nata yake da tsada.
Sabuni ɗan Nijar.
Ɗan Nijar, duk yanda nata yake da tsada, duk yanda bata iya ba ta kai makwabcinka. In yau da gobe kana saye wurinta, kana gane ba, zaka bata ƙarfin gwiwa. Dama wani abu ne bai ka ta kai gare shi ba, ko wani injin ne kuɗinta ba su isa ba. Amma tunda kaga tana kana sayo da gobe ana hajiya mu sabulin nan muna sai amma a gyara. Gobe kana kwana za ta tafiya ta samo duk abin da ya kamata a gyara. Balle ma ita gwamnati za ta dinga yawo tare da Ministère du Commerce ta ga cewa to ku kun ka sabini fa hajiya da wance da wance da wance, a koma cikin ɗaki a musu horo, a ƙara gyara sabulin nan.
Kaza,
kaza, a dawo a maido su. To lokacin da ka je ka siya sabinin nan, in kana wanki ka dinga alfaharin cewa ni ma na kawo gudunmuwa ma ƙasata. Mu yanzu shi muke ce ma ciwon ƙasa. Lokacin da ka je kamfani, gashi nan ka je shago, tumati ne ka sayo zaka sai ka yi miya, sai gashi wata 'yan Nijar baiwa Allah ba ta da hali, cikin leda ta ƙulla nata. Sai shi wancan ɗan ƙasashen waje sai sawo nashi cikin kwanko, aka mishi kwalliya, har ma aka mishi hoton wani ƙaton tumati yadda zaka ji daɗi. Daura zuciyarka ka sai wannan na cikin leda, saboda 'yar uwarka kan mayyama arzikinka, kuma arzikin naka cikin gida za ya zamnawa.
Bahaushe ya ce sayan na gari
mai da kuɗi gida. Yau to cikin gida za ya zamnawa, sannan kuma kaɗan kaɗan za ta bunƙasa. Gobe ba sai ka gaya mata ba, ita za ta yi haka nan ta gyara. Sannan kuma in shi mai shagon ya ga ba a sayan na wancan, an hisan na gida ko.
Shi ma sai ya je ya siyo ya sa shagon shi.
Muna da 'yan uwanmu nan makwabta, in ka je wurin su, kana zuwa shagon za a ce, "A na gida ne fa hajiya, an san da wa nake." Wallahi suna alfahari, suna alfahari da su a sai na gida.
Sosai.
Mu ne Nijar, wai in ba a ce maka ba sai ka buɗe an ga marque daga bayan duniya ta zo, kuma wani kafirin bature ne kaza kaza, a ga qualité ne.
Qualité.
Eh, sannan za a siye shi. To jin ciwon ƙasa na cewa patriotism ko kawo gudunmuwa ga ƙasa, har lokacin da zaka sa abinci ga bakinka ka tuno shin da wanne da wanne da wanne na sarrafa, da wanne da wanne da wanne ke iya kawo gudunmuwa. In wani ya kawo maka shi, kayi aikin banza. Kana faɗa da shi ya rihe shagon shi, to ya rihe kamfanin shi, ya bar buga, to mi zaka ci? To kun baka yi tanadin naka ba. To shine mu irin abin da muke ganin ya kamata a ce an mai da hankali akan wannan kasuwa da za a buɗewa, da hasali ma kasuwa ce wadda da ƙarfin Allah muna ƙoƙarin a aza shago na bin shago har shago 500,000.
Masha Allah.
Wadda shaguna ne wanda ba sai 'yan Yamai kaɗai ba. Yamai za a aza su azawa ta farko, tunda abin ya shafi jiha takwas duka ta Nijar gaba ɗaya, amma za a fara da Yamai a ga me zai badawa. In har muka samu duk wata, kin hito daga Ingal kina so ki zo ki aza shago, babu matsala, 'yan Nijar ce ke. Kin hito daga Tawa, kin hito daga Zinder, kin hito daga Diffa, babu matsala, duk inda kike a Nijar. Tunda lokacin da aka tashi buga neman, ba ni sunan shi, waɗanda za su shiga shagunan, Ministère du Commerce ta aika ma direction régionale na commerce na ko ina na cewa a ba al'umma labari, duk mai so ya rubuto, insha Allahu za a zaɓe shi kuma ya zo ya aza kayan shi ya sana'ar shi. Abu guda ake so, in kana sai da turaren wuta, ya zamanto gawayin da kake saida tare da turaren wutan Nijar aka yi shi. Sannan kasko wannan da kake ɗauka mai kwalkwali na wata ƙasa dan ka haska a shagonka, wannan ƙasar ɗiyan ƙasar ne suka tashi suka yi aiki, suka yi ilimi, suka san ciwon kansu, suka yo shi yayi kyau, haka ke sai kai ma daure ka koma wurin mai buga ƙarhe ya sa maka daidai irin naku ku kawo. Yau da gobe Kuma za ku nema ku yi bunƙasa har ku kai wata ƙasa. To shine, amma kenan duk abin da zaka saida ya zamanto wanda an sarrafa shi a Niger ne, kuma insha Allahu ta'ala ana iya unhwani da shi ta kowane hali. Kamar yadda na gayi, ba dole batun da an ce trois service, kama masu sarrafe-sarrafen kayan gona, masu sarrafe-sarrafen kayan kalkali, sannan kuma masu sarrafe-sarrafen duk wani abu da za a sawa, muka ce textile, ko da za a unhwani da shi, wasu kujeru, wasu gadaje, wasu duk dai abin da kake yi a rayuwa, insha Allah kana da wuri a wannan kasuwa.
Ita wannan kasuwar gwajin dahi za a ce ko ina ne za a yi ta a nan babban birnin Yamai?
A babban birnin Yamai an keɓe mana wuri biyu, wanda wurin na farko shine wannan wurin wanda yake kallon Ville de Niamey, wanda tsohuwar OPVN ce ina tunani. To nan za a kawo wasu daga cikin shagunan, wanda tabbas wurin nan ba lalle ba ne ya isa, tunda ina muku magana ana da gurin a kawo har shago 500,000. Kenan in aka yi da cika shi kuma sai a dawo wanga inda ake ce maguntiye na wannan tsohuwar kasuwar Jamage mai kallon yawwa. To shi hasali nan ma aka fara gyara yanzu. Yanzu nan aka fara zuba shaguna, tunda ina ga yau muna Laraba ko? To insha Allahu ta'ala ina ga za a fara kiran mutane a basu shagunan su. Wasu ma har an rubuta, an aika musu message na cewa sun samu shaguna, sun cancanta, tunda abin nan ne aka yi bincike ne aka yi har aka yi bibiya aka samu waɗanda za su yi aiki, za su yi aza kayan. To an fara basu insha Allahu, a wannan wuraren ne za su zauwa tsawon shekara guda aka ce za a gwada mu.
Kasuwa za ta yi shekara?
Eh, za ta shekara, za a gwada mu, za a nuna mu. Kuma ina tabbatar da yadda nake ma matan da matasan Nijar kyakkyawan zaton yadda suka tsaye suka yunkura na ganin cewa an yi canjin yanayi, na san da koya sai an samu lamurran da in Allah da sai sun fi haka, da cewa ko da ba wurin bane, to za mu ci gaba da wannan aikin namu ta wata hanya yadda za mu kawo gudunmuwa na bunƙasar tattalin arziki.
Ita wannan kasuwar mata kawai ne za su buɗe shago ko har da maza?
Mata da matasa, duk ɗan Nijar. Abin da yasa muke cewa mata da matasa, Alhaji, ko ku dai akwai hali inda kuna aiki hannu, kuna ana maraba da ku. Abin da yasa muke cewa mata da matasa, tsari ne na développement, comme on dit, na tattalin arziki.
An sa mata gaba ne.
Eh, an sa mata gaba saboda masha Allah mun fi yawa da sauransu. Matasan mu kuma ba mu yadda ba su zamna ba su aikin hannu. Kenan duk koda kayi boko ne, kayi wani tsawon boko, to hanya ce ta kamar zaman banza ka zo ka nemi sana'a. Shi yasa irin tako ne na jawo hankali da sauransu. Amma gaskiya duk in ka kasance dan Nijar kana aikin hannu, to ana maraba da kai a wannan kasuwa insha Allah.
To yanzu misali idan na ce ina son shago, wace hanya zan bi?
Ba da wani wahala. Ai ita ministère ta commerce ita ke kula, ita ce jagorar wannan tafiya ta shagon, wadda ta fiddo matakai daban-daban na yadda za a bi a ce a tahi cikin wannan kasuwar. Mataki na farko shine cewa in dai za a diba bisa yanar gizo, kamar in aka rubuta Marché de la Refondation bisa site web ɗinsu, da ka rubuta Marché de la Refondation, akwai shahi da aka buɗe, wanda cikin shahin nan akwai link, ma'ana akwai address wadda in ka danna ta za ta kai ka akan a tambaye ka kana so ka je ka ɗauki shago a wurin ne. To sai a rubuta maka ka'idodi wanda ya kamata ka cika, sai ka cika su, sai ka je ka wannan. In wannan bata yi maka ba, za ka ɗauki mataki ka je waga Ville de Niamey, wanda in ka tambaya da Allah harkar Marché de la Refondation, eh, nan ofishin magajin gari, insha Allah za a nuna maka. In kuma baka da halin wannan, ka je ministère du Commerce, shi ma dai ka tambaya da Allah mun zo ne harkar Marché de la Refondation, za a nuna maka yadda za a yi. Ko baka yi boko ba, baka iya rubuta ba, za a samu wanda za su rubuta maka. Kuma shi office din namu na Darul Mar'a, shi ma wanda yake Francophonie, in dai ka tashi kana so a maka, to insha Allah duk wa'annan wurare an ɗauki matakin da ko kayi bokon ko baka yi ba, in dai kana son ka yi aikin hannu, kuma kana aikin hannu kana so ka saida a cikin wannan kasuwa, to ana maraba da kai.
Na'am, idan aka ce kama shago, dole sai an biya kuɗi ko? Kuma kun ce kasuwa za ta yi tsawon shekara guda tana ci. Shago shekara guda nawa ne za ku badawa?
Wannan maganar tana da ma'ana wadda zan ƙara jawo hankali a kanta. Kun san da aka yi wannan projet din, sai da muka diba, ka san da warin damu ba mu san mu buɗe kasuwar kanmu ba. Ko da ke kun ga ka ƙasashe, wani ƙasa ne zaka tahiya ba a caga kasuwar garin su can? Asali ma shine Larabawa, in zaka bi nan Maghreb nan kusa kusan mu, su shine suke ce ma suk. Da ka sun an ce suk, to kasuwa ce wadda babu komi sai abin da muke kayan garin, duk ƙasa akwai shi. Niger ne kawai aka yi ta karanta mana ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, daburta, sai dai a tattara mata kwana 3, kwana 4 su yi foire, sai a watsi. Kwana 3, kwana 4 sai su yi foire. To kaga foire ɗin nan yana da tsada. Yanzu kaga in za a zo foire, hasali kahin mu yi magana kuɗi a lokacin shaguna, sai da muka yi magana da mata, ƙaramin misali da aka sa ku kuka yi foire, nawa ne kuke biya a ini ko? Da muka buga Sai muka ga cewa ƙaramin foire da yake da tsa'arha jika 5 ne a yini.
Shago.
Shago. Mace sai a bata stand, sai a ce mata to kwana 4 za a yi foire, jika 20 zaki bada. Wata kuma kwana kaza jika 100, babu abin da ba a gai ku dai ƙaramin misali jika 5 ne zaki yi a yini. Yanzu mu kuma in kan lissafa wannan jika 5 ɗin a shekara, kwana 360 addakwai, in ka buga su zaka sun baka miliyon 1.800 da wani abu a shekara. Wannan ɗan stand ɗin da kaga ana yin foire, in mace za ta zauna tana sai da kayanta shekara guda, sai ta biya miliyon 1.800 da wani abu. Da wacce za mu jiya za a yi abun ƙasa cikin irin wannan abu?
Ba yiwuwa.
To yanzu mu kuma da muka ga haka nan, sai muka ce to za mu ɗauki mataki. Muka yi lobbying kamar yadda ake gai. Sai ma'ikwanta suka ce mana wannan maganar nawa za a biya shago ku barta, ba maganar kuɗi ba ne, maganar mun ce za a kama musu ne. Matan nan ba ma son kuɗi gare su ko, amma in kika zo za ki yi maganar shekara ɗaya, akwai maganar tsaro, akwai magana a kawo miki ruwa kusa, akwai magana a kawo miki ban ɗaki, akwai magana abin lantarki cikin wani akwai, sannan kuma akwai maganar tsaro ko tsafta ko ban ɗaki ko wani abu mai kama da haka nan.
Lantarki cikin
Kin gane su ko? Sai lanho na ƙasa wanda ya kamata ki biya shi a matsayin ki na 'yar kasuwa. To su da aka haɗe su duka a shekara, in baki biya ko dala shago ba, amma za ki biya lanho, za ki biya jika 103 da wani abu. Sai aka ce to jika 3 ma an cire na wani lanhon gwamnati za ta biya. Ke ba da wannan harkar tsaron da harkar wuta da harkar wuta da za a kawo wurin da harkar ruwa, shine zai tashi jika 100. Na cewa ita gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar shaguna. Ke kawo gudunmuwarki na a samu tsaro wurin, a samu wa, shine jika 100. Kenan in ka bada jika 100 a wurin, ka san da cewa ka bada ne harkar tsaro, dole sai an nemi wanda za su tsaro su kewaye kasuwa da wanda za su yawo cikinta, sai an nemi masu shara cikin kasuwa, wadda kasuwa ce ta a zo a gani. Saboda abin da muke jan hankali akan shi, Alaji, wanda kuma shine babban défi, ban san me zan ce ma défi da Hausa ba, bannan ƙalubale gare mu, wanda shine kun ga ba mun keɓe mun ce za mu yi kasuwar kanmu ba, to ai duniya ta hasko mu.
Kwarai kuwa.
Ana shirin a zo a ga wai wani jagwalgwali ne suka aza wanda suka saba yi dama. Kenan kun ga mu kuma shi yasa muke so abin ya zama na zamani.
A jajirce.
Eh, a jajirce, ya zama mai tsafta. To shi yasa kuke ganin ma har muka sa musu wannan tax din na cewa su su biya a yi wannan aikin na a gyara wurin, a sa mishi shibka, a nemi kwandon shara a aza gefe, a nemi ruwa a aza wurin, wanda duk wanda zai ji ya ce wai wai an ce sun buɗe kasuwar su, ko wai wai matan Nijar an ce sun waye, ko matan Nijar suna ƙoƙari, bari mu je mu gani. Suna zuwa za su ga cewa eh, lalle abu ne na alfahari a zo a gani. To shine irin tanadin da aka yi na cewa ga yanda ya kamata su yi, za su bada jika 100 lokacin da za a ba su shago, kuma sun ji inda jika 100n su za ta tafiya. Hasali ma mu da muka yi haka nan din muna ta jaje da sauransu, duk wa'anda aka yi magana akai duk sun riga sun kaci. Tunda in sun diba, tunda wanda ya saba zuwa wannan foire da ake zuwa, in sun diba ya ji ba a 40 kwana 3 kawai, ba wani mamaki. Ni ina ta matan ta ma nake cewa kar a sa musu kuɗi, ba su iyawa. Kawai mata sun jajirce, suna ta biya, suna amsa shagunan su. Suna ta shekara guda suna ta biya, suna ta
a kwana 10 ko sati.
Tabbas, tabbas, sun kula, insha Allah ana ta yi, ana ta ɗauka.
Insha Allah. Yanzu a kasancewar kaya ne irin namu da ake yi, ake son a saida, kuma mun sani a cikin kasuwanni ta ɗan gefe akwai kuma ire-iren su waɗanda su kuma ake ɗauka da wasu ƙasashe a kawo. Idan aka ce za a gwama waɗa gawa ga kasuwa ga waccan, duk da dai an ce ana waye kai ɗan Nijar ya san ciwon kanshi, ya zo ya sayi, ya sayi, ya sayi. Ni na ganin ya kamata a ce akwai wata doka ko kuma akwai wata gudunmuwa da ko hukuma ko ku za ku yi ƙoƙari ku ƙirƙiro wadda za ta sa a daina shigowa da waɗancan kayayyakin ko a rage, saboda namu su yi tasiri.
Shi ma wannan an ɗauki mataki.
Na'am.
Mataki na farko da aka ɗauka shine duk lokacin da muka fara, ai kun san na ce muku projet ɗin ya fara ne da sai da ma aka ma matan nan da matasa horo. To ai tun wurin lokacin da za a horon sai da muka ɗauki wani mataki. Alhaji, ku diba ku gani kewayen Grand Marché na Yamai, duk abin da ake saidawa kusan ba wanda aka sarrafa a Nijar.
Babu.
Kuma Allah kaɗai ya san miliyoyin da ake kashewa a cikinsu. Ina ta ƙara ba da kwatance ga mai saurare na. Mu matsalar mu ba 'yan kasuwar mu su yi sana'a ba ne ko su sai da wani, ba shine matsalar mu ba. Mu matsalar mu ya za a yi kuɗin mu su zauna cikin gida.
Kwarai.
Kuma ni na tabbatar da mai sauraron mu a matsayin shi na sana'a, na mai sana'a, shi ma yana jin wannan ciwon. To ka diba ka ga yadda ake sayan, in takalmi ne, in sakutoci ne, sakutocin nan wanda suke saidawa nan wata ƙasa makwabcin mu ake yin su, wanda yara ne ƙanana wanda da ba su samu boko ba suka zauna suna hudawa da kan suna sa sarƙoƙi, sai telam ta je ta yi tsaye a ciko a kama Nijar. Mu kuma matasan mu suna can suna kwana ko suna zama suna shan shayi. To ya za a yi a ce mai son ƙasar shi ya kalli wannan abu?
A daidai wurin sakwatotin nan, ina so in dan kawo wani tsokaci. Wata rana mun yi wata tattaunawa da mai martaba Sarkin Junju a nan. Yana cewa da a ce gwamnati ta hanyar ministan ilimi na karatu, a ce bana lakwal ba a son yaro ko guda ya zo da saka ta ƙasar waje sai ta Nijar. Ya ce Duk village artisanal ɗin namu da duk sun warke.
da an ƙare. An ƙare. Da Allah su yi mana wannan abu, da muna so. Kuma ga mutane nan da kowa ai ko ledodi ne sai mun huda mun ba yaran mu sun je lakwal.
Ƙwarai kuwa.
Saboda mu nuna cewa ai muna jin zahi da sauransu. Ana yin haka. To ai abin da nake so mutanen mu su gane, ƙasashe ko da suka waye yanzu sun hido mai ta su ga hili kiri-kiri, in ba intérêt ƙasar su ba ne su ba su yadda ba, kuma shirye suke su yi koma menene, kuma ba ruwansu da Ko a mutu ko a yi rai.
ko a mutu ko a yi rai.
To mu me yasa ba mu haka nan? Sai kai har ma in ana kwatanta maka so ƙasar ka fiye da wani, sai kana faɗa kana ga yo ni kasuwanci na lalacewa zai, yo ni in ban saida ba ya za a yi in ci riba? Riba ka za ta zo, arziki na Allah ne. Yana ga Allah. Duk yanda za a gurbata maka, inda ya nihe ka da shi ko to sai an shigo ka da wata hanya wadda za ka samu shi. To sai muke ganin lokacin da muka ga cewa alentour ɗin nan na Grand Marché duk masu sana'an nan ta ya suke suna kawowa, sai muka je wurin magajin gari muka ba da shawarar cewa muna so a sako su cikin wanga tsari. Sai aka mana magana da délégué délégué na wa'annan masu sana'a autour du Grand Marché, na gewaye da Grand Marché. Sai aka zo muka yi zama da su, kuma in ka ji su mutane masu fahimta, mutane masu ganewa na cewa mu fa ba mu son mu sai da abin da ake Nijar ba ne, ba mu so mu sara ba ne. Su matan ga su wa'anda suke yi, in mace ta ɗauki mai ta kai, leda ta gwalbe, man yayi ruwa, kaza ya lalace, to ya kuke so mu yi? Kuma suna da gaskiya wannan ɓangare. Ai muharin ma mu muka shiga horo. Suka ce in kai haka nan, kai ka sa kuɗin ka ka sai, shi mai saidawa, mai saye in ya zo ya ga abin da kake saida ba na kirki ba ne, dole ya gaba. Amma yanzu tun da an yi haka nan, ku gaya ma mata su gyara. Mu ma za mu yunkurin ko da ba mu bar kwata-kwata kawowa ba, sai mu kasa mu ɗibi namu na ƙasa, rabi wa'ancan.
rabi na gida,
To amma da suka sa haka nan a kunne, tunda ai tare da shugabanni aka yi zaman, tunda wani taro ne muka yi na buɗe wannan formation ɗin wanda har yanzu dai ministan kasuwanci ke gaba, sai aka yi maza aka ɗauki mataki akan yanzu akwai wata doka a Niger wanda duk yanda kake so ka tai ka siyo wani abu, a'a, quota adda kwai. In akwai shi Niger, to gaskiya akwai adadin da dole sai ka siye shi Niger.
Wani kaso an
Wani kaso aka ɗebe wanda sai ka siye shi Niger, sannan sauran ka je ka kawo. Shi yasa wannan ɓangare yana da huska biyu. Ɓangare na farko, aya ce ga wa'anda suke tahiya suna kawowa. Lokaci yayi na mu danna zuciyarmu, samu na Allah ne. Amma tun da an ce ƙasa, mu danna zuciyarmu, mu dawo gida, wannan ƙasar da muka kwaɓa mu ci ta tare. In mun san ciwon kanmu a tattare a gyara. Wasu suna can suna gyaran nasu, kai kana hangen nasu kana taya kana ɗaukowa, ba sanin ciwon kai ba ne ba. Sannan huskar shi ta biyu shine cewa ku mata da matasan da aka ce saboda ku an yarda da ku, an ga kuna aiki, kuna wanga abun, to ku kama jikinku kan kawo aikin kirki, yi da gaske, yin ya kamata, kuma ku fito da irin kaya wanda duk inda za a tahiya sun cancanta kuma ana alfahari da su. Ni shine abin da na gani dangance da wannan, tunda gwamnati ta ɗauki mataki akan duk abin da za su dinga yi, za a cilasta ma 'yan ƙasa ta hanyoyi daban-daban na su saye su. Kenan dole mu ma dai mu ka jajircewa a wannan ɓangaren.
A mataki na gaba, babu wani tsarin da kuka yi wanda su 'yan kasuwan nan, tunda yanzu yau lalle matanmu ga sunan da matasanmu za su shiga ko sun shiga ma suna kera kayayyakinsu. Amma su 'yan kasuwa masu hannu da shuni da ke tahiya China, su te Ingila, su te Singapore, su te ina, Dubai, su kwaso kaya, me yasa su ba a sa su cikin gina kamfani?
Zai zo.
A ja su su gina, waɗanga da ke aikin hannu a ɗauko su a sa su haɗa da 'yan kasuwa.
Zai zo, Alhaji. Kun san wanga me kuke bani dama in ce, kun san ƙasa refondation da aka gai, ai an zo an isko, na ga mafi akasari in ana alfahari za a ce mun kore nasaru, sun bar mana ƙasanmu. To ai A gangar jiki muka kore su, amma shi bala'in da suka shubuka na shekara 60, kuna ja ko? In an yi ma juna adalci, ba shekara 3 za ta hidda shi ba.
Ba shi ba.
Eh, in za a ma juna adalci kenan. Ai kaga tarbiyyar da aka yi mana na mu kar mu tsaya nan, ko na wani yahi namu, ko in muna so mu gwada mun waye, sai mun ɗauki jirgi mun tai wata ƙasa mun kawo na wani da sauransu. Ito sai ke san shi zai zo kaɗan kaɗan. Kaga wagga tubalin da aka aza na a tsaya ana ci a gida, ana sarrafa a gida, sai kuɗi suka.